Da 'yan uwa na shugabannin jam'iyya na ƙananan hukumomi da 'yan gwagwarmaya, jama'a, assalamu alaikum. Da farko mu nema Allah godiya, musamman yadda ya kawo mu wannan rana, kuma mu nema mai girma gwamnan jihar Kano barka da zuwa wannan karamar hukuma ta Tsanyawa mai albarka, da fatan alkhairi. Kamar yadda ya zo wannan waje lafiya, Allah mai da shi gidan shi lafiya. Kuma dukkan daukacin ɗan jam'iyyar NNPP da ya samu halartar wannan taro, muna addu'a Allah mai da shi gida lafiya. Allah sa a yi taro lafiya, a tashi lafiya. Jama'a, assalamu alaikum.
Mun gode, mai girma shugaban jama'a, ku taba masa mana, shugaban jam'iyya fa na Tsanyawa gaba ɗaya. Chairman, mun gode ƙwarai da gaske. A wannan gaba zan gayyaci mai girma jagora na karamar hukumar Tsanyawa, Alhaji Musbahu Jibrin Yan Gadau, domin ya yi jawabi na godiya da fatan alkhairi. Dan ya isa, ya isa, ya isa.
بسم الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. Mai girma Balaraban gwamna, Injiniya Abba Kabir Yusuf, mai girma shugaban jam'iyyar mu na NNPP, Alhaji Dr. Hashimu Dungurawa, masu girma kwamishinoni, masu girma MDs MDs, masu girma ES, masu girma manya-manyan masu ba wa gwamna shawara da SSA da SA da SR da SSR waɗanda suke nan, salamu alaikum. Na farko, muna mai Allah godiya da ya tabbatar mana da wannan gwamnati. Kuma a madadin mutanen ƙaramar hukumar Tsanya, muna ma mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf murna a zama a wannan gwamnati. Na biyu, muna godiya saboda daga soma wannan gwamnati Tsanyawa ta rabauta da ayyuka na alkhairi, wanda mutanen Tsanya kullum cikin murna suke kuma cikin addu'a suke. Allah ya kara mai girma gwamna lafiya, Allah ya kara mai basira wacce za a ci gaba da yi wa mutanen Kano, ba ma iya Tsanya kaɗai ba, ayyukan alkhairi. In Allah ya yarda sai mun yi takwas, bayan takwas ɗin mata mai girma gwamna kuma Kwankwasiya za ta ci gaba a Kano har sai in masha Allahu. 'Yan fensho na Tsanya Local Government suna godiya saboda da sai sun ba da 30%, su ba da 30% din ma kuma kuɗin su makale, amma suna kwance a gidajensu a wannan lokacin sai dai suka ga alert, wasu suka yi ta kuka. To suna godiya, mai girma gwamna. Akwai makaranta da gwamnatin da ta gabata ta rufe mana a ƙaramar hukumar Tsanyawa. Dawo wannan gwamnati aka buɗe ta, tana nan a Harbau Tsangaya. Mutanen Tsanya suna godiya da wannan abu. Akwai ruwan sha da Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya kawo tun a 2011, wanda wannan cikin basirar shi da hikimar shi ya sa a kawo ruwan nan, ba wani wanda ya ce a kawo. Kuma har yanzu aiki ne na 2 biliyan ta wancan lokacin, biliyan 2 aka kashe aka yi wannan aikin, wanda har yanzu tun daga Bagwai waɗanda suke a wannan hanya ruwan da suke amfani da shi kenan. A Tsanya Local Government an yi auren zawara wanda da yawa an sha ɗaga auren saboda ba abin da za a yi wannan kayan ɗaki da sauran kayan da za a yi na aure, amma mai girma gwamna cikin hikimar shi da basirar shi aka fito da shi aka yi wannan. A ƙarshe muna wa mai girma gwamna godiya. Akwai takarda da wata ƙungiya ta bashi award, gashi zan danka ta a hannun DG na. To zan dankawa mai girma gwamna. Muna godiya, Allah ya saka da
Jagora, mun gode, Allah saka da alkhairi. Da girma protocol a taimaka masa ya presenting wannan gift da zai baya mai girma zababben gwamnan jihar Kano. Yanzu zan nemi DJ, go ahead.
Na musamman ga mai girma gwamnan jihar Kano da wata ƙungiya da suka bada award ga mai girma zababben gwamnan jihar Kano, Balaraban gwamna, Injiniya Abba Kabir Yusuf. Jama'a, ku taba musu. Mai girma gwamna yana godiya. Wannan ƙungiya sun yaba mai girma gwamna da abubuwa na ci gaba na alkhairi wanda
Sorry, sorry. Sorry, sir.
Abba Kabir Yusuf ɗan amana, ɗan iya na 'yan noma wanda kuka yi hoto da shi, ka san ni mai girma gwamna, tun da ya hau gwamna ba mu haɗu ba, dan Allah ka nuri. Daga 'yan noma na zo ƙasa wallahi a taimake ni dan kalmar la ilaha illallah. Ya san ni wallahi, wallahi dan girma Allah ku taimaka mana. Saboda shi na zo.
Taɓa wannan.
Wai ka canja mota ne? Taka. Mercedes. Amma Amir baka da kyau. Yadda na ɗauke ka haka ka ɗauke. Wallahi wallahi wallahi. Ranar akwai ranar da
Kwankwasiya! Kwankwasiya! Amana! Da jama'a, wannan lokaci zan gayyaci mai girma shugaban jam'iyyar NNPP na jihar Kano, Dr. Hashim Suleiman Dungurawa. Mai girma Dr., bismillah. Hamshakin ɗan kasuwa, hamshakin ɗan siyasa, Dr. Hashim Suleiman Dungurawa. Maganin bakin da gudanar can mai mamulu.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم.
Danyo baya da Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Ɗauka kuke ku baya da Allah, ku taimaka mana.
Sallallahu
To ku tsaya daga nan da Allah. Tsaya daga nan.
Jama'a, assalamu alaikum.
It's okay.
Mai girma gwamnan jihar Kano, Balaraban gwamna, gwamna ɗan aljanna, tun daga duniya mutane aljanna, Allah da alahira ma ɗan aljanna ne kai. Mai girma wakilin shugaban jam'iyya na ƙasa, Chief Ladipo Johnson, who is here with us, And we want to welcome all of you and greet you. Greet them, sir. This is Nelson. Yeah, this is a representative of our national chairman, Sir Ladipo Johnson. Sir, you're welcome, sir. Mai girma tsohon mataimakin gwamna dan waliyin Allah da sauran kwamishinoni da suke wannan guri, musamman dan majalisa da muka taru domin su a wannan guri, ina mana sallama irin ta addinin Musulunci: assalamu alaikum. Masake muna gode wa Allah. Bari mu fara da kirarin jam'iyya: NNPP, NNPP, sabuwar Najeriya, jajirtaccen jagora, jajirtaccen jagora, jihar Kano, jihar Kano, Abba daram dam daram daƙau, Abba zama daram daram. Muna gode wa Allah da Allah azurta mu da wannan Balaraban gwamna, haziki, very intelligent in ji Bature, wanda a shekara 9 ta rayuwarsa ya haddace Alƙur'anin Allah mai tsarki. Da ba ku tafa masa. A cikin shekara 12 duk wani littafin addini, musamman hadisa Annabi sallallahu alaihi wasallama, yana da su sama da guda 1000 a ƙasa. A ƙara tafa masa. NNPP! Muna gode wa Allah, duk da mu haɗu da sharrin mai malolo, kutun gwilin mai malolo, baƙin cikin mai malolo, hasadin mai malolo, amma sai da mai girma Balaraban gwamna, saboda ƙwararre ne wanda ya haddace kalma Allah, waye zai sa masa tarnaƙi? Babu wanda ya isa. A cikin wannan tsari na wata 8 da muka yi a hannun maƙiya, suna zalunta jihar Kano, suna riƙe mai kafar dama, amma saboda ƙarfin doki ne da shi da ƙarfin Allah, sai da ya kai yara 1001 ƙasashen waje, ƙasa 14 a faɗin duniya. Bayan wannan ya ɗauko mata 3,600 aka sa su a ɗakin miji. Ya ɗauko 'yan fansho ya sa musu kuɗi maɗuɗai a account sama da naira miliyan 6,000. Su ma wannan an gama biya, an ƙara wata miliyan 4,000. Mai girma gwamna, muna gode maka. Mai girma gwamna bai tsaya nan ba, sai da ya ɗebo ɗaliban jami'a BUK sama da su 7,000, ya ware kuɗi dubunnai a miliyan ya sake sawa a account ɗin wannan makaranta aka biya yayan talakawa. Mai girma gwamna, muna godiya. Mai girma gwamna, saboda tausayinsa, yayin da mai malolo duk kuɗin da ya faɗo jihar Kano sai dai su faɗa wafa ya canza ya sa aljihunsa, amma shi haka ya ce kuɗin ɗalibai na jihar Kano, duk wannan makarantu na High Institution of Learning guda 36, ɗalibai sama da 35,000, ya ce baya son kuɗinsu, su ba da rabi saboda running ɗin cost na makaranta, amma rabi ya yafe wa iyayensu. A tafa gwamna. Mai girma gwamna, saboda hangen nesansa da ilimi da Allah ya bashi, ya tausayi da humanity, ya ɗauki asibitin nan na Hasiya Bayero ya kashe masa kuɗi sama da naira miliyan 200. Bayan wannan ya ce magani tun daga ya zo gwamnati zuwa yau, da mata masu haihuwa da ƙananan yara, magani kyauta a jihar Kano. Jama'a, tafa gwamna, Allah ya saka ma da alheri. Mai girma gwamna bai tsaya nan ba, saboda imani ya ɗauko ɗan talaka, ɗan mai karas da ɗan mai yalo, ya sai mai jaka sabuwa katakau aka goya masa a baya, ga littafin rubutu, ga littafin karatu, ga sabon takalmi, ga sabon uniform, ga shinkafa da Allah saka ma mai girma gwamna. A tafa masa. Mai girma gwamna, Allah saka ma da alheri. Mai girma gwamna bai tsaya a nan ba, duk da ba lokaci, muna kira a gare ku, duk wani mai Tudun Malolo ya kiyaye ƙaramar hukumar Tsanyawa. Duk wani makiri, duk wani annamimi, duk wani shaƙiyi, duk wani shaidani, duk wani ibilisi, ƙaramar hukumar Tsanyawa ta Kwankwasiyya ce. Ƙaramar hukumar Tsanyawa ta Balaraban gwamna ce. Ƙaramar hukumar Tsanyawa ta NNPP ce. Saboda haka maƙi gani ka kau da idonka. Ba wani mai kutun gwila ko makiri da zai kawo mana hasada da baƙin ciki a wannan ƙaramar hukuma. Mai girma ɗan majalisa, mune maka murna. In Allah ya yarda, 3 ga wata i wannan lokaci muna can muna fasa kashin kaza, ka riga ka ci zaɓe. NNPP.
Thank you very much. Mun gode, mai girma shugaban jam'iyya.
To alhamdulillah, kamar yadda aka sani, in an yi maganar jam'iyya, kun san jam'iyya akwai matakin ƙasa, akwai na jiha, akwai ƙananan hukumomi da mazaɓu. Let me seize this opportunity to invite Barrister Ladipo Johnson to come and say hello to our people. Barrister Ladipo Johnson. Ku tafa masa, jama'a. Ina ganin zan gayyaci su musu Bature Dawakin Tofa, domin watakila zai bayani da harshen Turanci, shi kuma yake fassarawa.
NNPP!
New Nigeria!
NNPP!
New Nigeria!
Sabon Nigeria!
NNPP!
Kwankwasiya! Kwankwasiya! Kano! Kano! Wani Abba!
Abba gida gida!
Wani Abba! Wani Abba! I greet you all. Sanu, your governor is working. You need to make sure that what you started, you finish. You need members of House of Assembly from NNPP this Saturday. Make sure you vote. Come out and vote. Thank you very much.
Ya ce gwamnan ku yana aiki, kuna buƙatar 'yan majalisar jihohi da za su taya shi aiki. Ranar Asabar ku ƙarasa aikin da kuka fara tun a ranar 18 ga watan Maris ɗin shekarar da ta gabata. Ku zaɓi jam'iyyar NNPP. Ya gode.
Thank you very much.
Ya gode.
Barrister Ladipo Johnson, thank you very much. Thank you very much. We really appreciate. Okay, yanzu zan gayyaci scholar, wato ɗalibi irin waɗanda suka amfani tsari irin na Kwankwasiya, Malam Dabarani, in baka minti 2 ka gaisa da mutane.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kwankwasiya! Kwankwasiya! Sabuwar jam'iyya!
Sabuwar jam'iyya.
A madadi na Tsanyawa Local Government, wanda mai girma jagora Dr. Engineer ya tura mu Jordan muka yi karatun piloting. Ina ƙara godiya da kuma ƙara neman irin wannan dama da Tsanyawa ta samu a wancan lokacin muke da lemanta a wurin Dr. Engineer Abba Kabir Yusuf. Sannan kuma abu na biyu, ina amfani da wannan damar domin na roƙi wani abu wanda ya shafi ilimi. Akwai makaranta wadda da Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso ya initiating nata ta School of Hygiene. Muna so a ƙarasa mana ita, a yi ta, domin ba mu da high institution a Tsanyawa Local Government. Sannan kuma akwai abu na gaba, akwai muna da ƙarancin hanyoyi wanda yake linking ɗinmu. Saboda haka muna samun ƙarancin linking na tsakanin ƙauyukanmu da cikin garinmu, wanda yake hada akwai hanya guda huɗu: Kwandawa zuwa 'Yan Cibi, da Soro ɗaya zuwa 'Yan Awaki zuwa Nasarawa, sai kuma 'Yar Gwanda zuwa Daddarawa wadda ta wuce har zuwa Bici, sannan sai Dumbulin wadda ta wuce ita ma zuwa Bici. Sannan a magana ta ƙarshe, akwai asibitinmu na Tsanyawa Local Government. Muna roƙon Injiniya Abba Kabir Yusuf da ɗaga mana darajarsa zuwa babban asibiti. Assalamu alaikum.
Malam Dabarani, mun gode ƙwarai da gaske, kuma wannan roƙo naka da koke tuni mai girma gwamnan jihar Kano ya ji. To jama'a, kafin gayyato mai girma zababben gwamnan jihar Kano, zan gayyaci mutanen mu su dan nishadantar da mu. Kuna so? Kuna so? To idan Awwal Lamari yana kusa, Awwal Lamari. To, a wanda
To, kamar yadda aka faɗa, mawallafa ne kuma muna tare da Alhaji Abubakar Akwai Rabi mai Denmark.
Ya malam, ya malam.
To za mu sana mutum biyu. DJ, ka fara ba mu waƙar Awwal Lamari kafin daga nan a gabatar da waƙar Zababben dan majalisa mai jiran gado, Allah da a wannan waje da yardar Allah.
Sannan ka da ƙoƙari Abba, kayo gadon madugu. Birni ƙauye muna murna ka hana tallaka tagumi Abba.
Ku bani kiɗa na gwamnan Kano da yake mana ƙoƙarin aiki.
Sannan ka da ƙoƙari Abba.
Sa'o na Aminu ne mai gari gwarzo na ga dangarki.
Sannan ka da ƙoƙari Abba.
Alhaji Aminu mai gari ko aji ne to na da zaki.
Sannan ka da ƙoƙari Abba.
Mai kada mahassada lamarin ka suke kwana da mamaki.
Sannan ka da ƙoƙari Abba.
Abba ne gwamnan Kano ya taimaki al'umma da duyanki.
Sannan ka da ƙoƙari Abba.
Na Kwankwaso Madugu ya ba shaida da akwai halin kirki.
Sannan ka da ƙoƙari Abba.
San baka da firgici, Allah ya ba hali kamar zaki.
Sannan ka da ƙoƙari Abba.
Kowa na addu'a, addu'a ita ce sanadin hawa mulki.
Sannan ka da ƙoƙari Abba.
Ga an lamari za na kai sako ya ishe ka har ɗaki.
Sannan ka da ƙoƙari Abba.
Aikin ka guri guri, Allah ya yarda ana gani Abba. Ana gani Abba.
Sannan ka da ƙoƙari Abba, kayo gadon madugu. Birni ƙauye muna murna ka hana tallaka tagumi Abba.
Allah sanin ka da ƙoƙari Abba, kayo gadon madugu. Birni kauye suna murna ka hana tallaka tagumi Abba.
Sannan ka da ƙoƙari Abba, kayo gadon madugu. Birni ƙauye muna murna ka hana tallaka tagumi Abba.
Da farko rabbunan sa'a wanda ka yayin damuwa. Sarkin da ya kagi zanen da ya zama shaidar zabuwa. Shi ne da bani rera waƙa in yi so ta yi karbuwa. Allah mai yadda ya so cikin mulki ba masu gaba ba.
Sannan ka da ƙoƙari Abba, kayo gadon madugu. Birni ƙauye muna murna ka hana tallaka tagumi Abba.
Na roƙi ka dinka tsira abinci kun mai kurjini. Wannan da muke yabo ɗan Amina tuɗa haƙarin gani. Sa ali ka sa sahabbai na annabi kowace sansani. Ya Allah sanya duk ɗan amanar Kwankwaso har da ma Abba.
Sannan ka da ƙoƙari Abba, kayo gadon madugu. Birni ƙauye muna murna ka hana tallaka tagumi Abba.
Ku taho ku ji duka wanda za mu faɗe su na gaskiya. Abba ya yi rawar gani ne a dalilin tsintsiya. Ya zo da tagomashi a Kano yau goma da gomiya. Birni ƙauye.
A wannan lamari muna godiya. Ina ƙofar waƙa, ina matasa? To yanzu Di Malam ne zai rera baitukansa. Di Malam.
Thank you. DJ, waƙar ɗan majalisa mai jiran rantsuwan Allah yadda ranar 3 ga wata, Yusuf Mai Gado. Ya kamata 'yan Tsanyawa sai ku tafa domin nuna girmamawa a wajensa da tabbatuwar wannan yanayi mai albarka. DJ, waƙar Yusuf Mai Gado ta Dimala.
Yusuf Ali zaɓi mai adalci mai taimako. Wane ne? Taimako.
Yusuf Ali Mai Gado mallakin za mu bai dama. A jam'iyyar mu NNPP bana za mu zaɓi mai adalci mai taimako. Wane ne?
Sarki Allah roƙo nake.
NNPP.
Ni in yi waƙar zaɓen jama'a nake.
NNPP.
Yusuf nake ɗan Ali ƙara masa fuffuke.
NNPP.
Mu fara miƙe makiya kallo suke.
NNPP.
A cikin madani a cikin zahiri muke.
NNPP.
Ali Mai Gado mutumin kirki yake. Wane ne?
Mutan Kwanci Tsanyawa.
Taimako.
Yusuf Ali Mai Gado mallakin za mu bai dama. A jam'iyyar mu NNPP bana za mu zaɓi mai adalci mai taimako. Wane ne?
Ko salati ba adadi na ka.
NNPP.
Gurin Muhammad Hamid gatan ɗaukaka.
NNPP.
Sahabbai saka su ciki sun haɓaka.
NNPP.
Ana da maluma da wani ya so duka.
NNPP.
Da mai gida ɗan Ali Yusuf Shadaka.
NNPP.
Ce arshi
Kun yafe. Ina matasa? Kun shirya? Idan kun san waƙa, zo ga mutanen Tsanyawa. Kwankwasiya, Kwankwasiya, Kano, Kano, kun cire Tsanyawa, kun cire Tsanyawa. To Ubangiji Allah ya sa ni ma in hau gadon nan. DJ.
Jifansa suka yi ba, wallahi na gaya ba. Allah, wallahi baya addu'a. Wallahi baya addu'a. Baya addu'a. Baya addu'a.
Shafi'u.